وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da dawowa a cikin wannan masallaci mai tarin albarka don ci gaba da daular littafin talkhis sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam na Muhammad Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah, inda muna cikin karatu muka je sallah, kuma yanzu mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Malace miqdaru irtifa'il sutrati, kwatankwacin dagowar sutura. Muna bayanin kan sutura da ya kamata mai sallah ya sanya. To menene kwatankwacin dagowar ita wannan suturakin? Malace wayajibu an takuna sutrat murtafi'atan anil ard. Ya dace, ya zan wajibi, yajibu, ya wajiba suturar ta dago daga ƙasa, ta baro wa ƙasa, nahwa shibrin, kwatankwacin taka ɗaya haka, au shibraini, ko kuma taka biyu. Idan sitira ta zamanto kamar haka ko da qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda fadar manzon Allah da yake cewa idza wada ahadakum baina yadayhi mithla mu'akhkharati ar-rahli falyusalli. Idza wada ahadakum, idan ɗayan ku ya sayya, baina yadayhi, a tsakaninsa, bi ma'ana zai sanya sitira kenan, misla mu'akhkharatir ar-rahli, kwatankwancin surdin dabba, abun hawa. Ai kusan surdi da ake irin raƙumi da doki, do ana musu surdi ko? To surdin kaga ai ya dan dago ko? To kwatankwacin surdin da ake dorawa saman dabba, to falyusalli, manzo Allah ya ce suturarsa ta ke sutura, to sai yi sallarsa. Ina ba ta mun fahimta. Wala yubali man wara'a zalika, kad ya damu da duk abin da yake bayan sitirar, in dai akwai tsakaninsa, in dai sitirar za ta kai daidai kwatankwacin surdin da ake dorawa doki ko kuma raƙumi, tsawonta zai kai wannan, to annabi ya ce kar ya damu da duk wanda yake baya, ko da akwai mutum bayanta kaka damu, almuhimu dai kai ka sa sutura shine ake so. Malace wa yatawajjahu ila sutrati, mutun ya fuskanta zuwa ga sitirarsa mubasharatan, kai tsaye, li'annahu adh-dhahir min al-amri bis salati ila sutra, saboda shine abun da yake bayyane, watan zahirin umarni da aiki, umarni sallah zuwa ga sitira. Idan mutum ya sanya sitira, to kai tsaye da zaka kalla, kai tsaye sitira zaka diga diba, sitira ta mutum ya zamanto ita yake kallo. Ina fata mun fahimta. Wa amma at-tahawulu anha yamina, amma mutum ya dan karkata mata, shine at-tahawul, juyawa kadan ni ɓangaren dama, au yasaran, ko ɓangaren hauni, bi haythu annahu la yasmudu ilahi samdan, ta yadda mutum bai nuhaci sitirarsa ba nuhatawa, to ma da ce falam yathbut, bai tabbata ba addini. Idan mutum ya sadan sai sutura, sai ya dan karkata ga sitira haka, kuma sai ka dan juya haka ko kuma haka, to annabi malaki cewa bai tabbata ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai abin da ake da buƙatar, in ka sanya sitira, to ka nihaci suturar taka nuhantawa, ya zama to ita kake duhi gaba ɗaya. Ina fata mun fahimta. Malai yake cewa wa yatawajjahu wa yatajuzu salatu ila al'asa, ta dace, ya halitta mutun yayi sallah zuwa ga sanya sanda, al'asa, sanda a matsayin sutura, al-maghruzati, wadda aka kafa, sandar da aka kafa. Yanzu misali irin wannan lokaci na damana, sai mutun ya kafa sanda, ya kafa icen gidan sange misali. An kafa ice ne da matsayin gidan sange, in ka zo sallah ka sanya shi sitira yayi, an kafa wannan sandar ko mun fahimta ko? Abu sandar da aka kafa da wani aiki, to ta halitta mutun yayi sitira da ita. Wa ila shajaratin, kuma ya halitta mutun yayi sitira zuwa ga mi itaciya. Akwai ice a gidanka, sai ka sanya wannan ice ka shaida tafikinka tsakanin ya zama to maka sitira, in za ka yi sallah shi shine sitirarka. Ina fata mun fahimta. Au ustuwanatin, ko kuma ustuwana shine abunan foundation kin gini, abunda ake fara ɗauko gini sai a dora ka shi, ba shi ba ne foundation. To foundation kin gini, idan aka yi foundation ta gini, abunda mutum zai iya yin sitira a kansa zai da shi wannan foundation kin kadaya. An yi foundation birgi ɗaya ko birgi biyu ko birgi uku a matsayin foundation, an yi shi na kana ka ɗauke shi a matsayin shi na a matsayin sa na sitira. Wa ila imra'atin almuttaji'a, ko kuma matar da take kwance, mutum zai iya yin sitira da matarsa tana kwance, amma alas sari tana kwance a kan gado, wa hiya tahta lihafiha, tana cikin darata.
Mutum zai iya yin sitira da matarsa, iyalinsa tana kwance saman gado ko kuma saman shinhida. Ina fatan mun fahimta. Ta tuho da dara, a'a ba tana cikin kayan kwana ba, a'a ta rufa da dara, to mutum zai iya mera ta a matsayin sitira. Wa ila dabba, haka mutum zai iya sanya dabbarsa ta zamanto sitirarsa. Kai ne kake ta saman hanya lokacin sallah, kana saman royal ko haujin ka, sai ka tsaye da ka sa mai jak kawai, sai ya zamanto sitiranka. Kana saman doki lokacin sallah sai ka dakatar da shi ka sanya shi sitira. Kana saman raƙumi, duk abin da ka sanya sai zama maka mi waton sitira. Ina fatan mun fahimta. Malace walau kana jamalan, koda ko wannan abun ta raƙumi ne, mutum zai iya sanya shi a matsayin sitira. Abinda ba a so, kada ka kuskura kai sallah babu sitira gaba gare ka, kuskure ne. Mun fahimta? Daga yau kowa in zai sallah ya nemo mi, ya nemo sitira. In kana cikin masallaci ka daidai gunshiki, duk wanda zai zo ya ce zai huce gare ka, to jibga mai kulli, kamar da za mu gani a nan gaba. Mala ya ce tahrimus salati ila alquburi, harancin yin sallah zuwa ga makabarta, kaburra. Bi halitta mutun yayin sallah zuwa ga makaburra. Wala tajuzu salatu ila alquburi mutlaqan, kai tsaye mala ya ce bai dace ba da mutum masallaci yayi sallah yana mai kallon kaburra, sawa'an kanat quburan lil anbiya'i aw ghairihim. Malace babu bambanci a ce wannan kabarin annabi ne ko wannan ba kabarin annabi ba ne. Ko da kabarin annabi ne a hurin, in dai shi zaka kalla kai sallah, to kuskure ne, bai kamata ba. Sai ka bar wannan kabarin ka dibi inda zaka yi ka je kai sallah. Tahrimul mururi bayna yaday musalli walau fil masjidil harami, harancin biyawa tsakanin mai sallah koda ko a masallacin harami ne, koda a Makka inda ke da kocin kosan mutane ko mutum miliyan 2 miliyan 3 an je aikin haji ko umra, to haramun ne ka shiga tsakanin mai sallah da sitirarsa. Ina ba ta mun fahimta. Haramci in ji malam, tahrimu, harancin biyar tsakanin mai sallah da sitirarsa ko da a masallacin harami. Shi yasa ya kamata irin wannan masallacin nan a dinga yawan sitira ta katako a kawo aje, mutum zai sallah ya sa gaban sa a daidai da kake kawo daidai tafinka. In mutum ya ga dama ya huce, amma in ya ce zai huce tsakaninka da sitira, to ka akwai hukunci da manzon Allah ya ce kai masa. Malace wala yajuzul mururu, bai kamata mutun ya biya baina yadayil musalli, tsakanin wanda yake sallah, idza kana baina yadayhi sutratun, idan tsakaninsa akwai sitira. In akwai ya sanya sitira to bai kamata ba. Ina ba zaman fahimta. To in bai sa sitira ba fa? Dan malace in akwai sitira a gaban sa, to idan bai sanya sitira ba fa, ya halitta? Shi ma bai halitta ba. Wala farqa fi zalika bainal masjidil harami wa ghairihi min al masajid. Malace babu bambanci wannan a masallacin harami ne ko kuma a sauran masallacin ne, a Tawa ne ko a Saudiya, duk ɗaya ne, bai halitta ka biya tsakanin wanda yake sallah. Kun san a harami zaka dinga ganin mutane suna biyawa ko ga sahunan ana hucewa, ko kuma mutun ya zo masallaci yaga masallacin ya ce ka sai ga wani wuri can, to zai kutso ya biya gaban masu sallah ne? Kuskure ne, malace bai kamata ba. Bai mi ba, bai kamata ba. Shi yasa muka ce muku wannan karatun wani malam babu wata mazhaba, kawai mazhabar ta waye? Ta annabi ce. Abinda yaga annabi yana yi ya tabbata hadisan manzon Allah shine malam yake bayani akan sa. Malam ya ce fa kulluha sawa'un fi adamil jawaz, dukkanin su daidai suke wajen rishin datarwa ta abiya. A harami bai kamata ba, a wajen harami ma bai kamata ba. Li'umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda fadar manzon Allah ta hade gaba ɗaya cewa law ya'lamul maru, da a ce mai shudewa mai biyawa baina yadayil musalli, tsakanin mai sallah, da a ce ya san ma za alaihi, abunda yake akan sa na zinubi, lakana ayyaqifa 40 khairan lahu min an yamurra baina yadayhi. Da shi ne mafi alkhairi gare sa ya jira tsawon kwana 40. Annabi ya ce da mutum wanda ke shiga tsakanin mai sallah da sitira ya san irin zunubin da Allah ke rubuta masa, da mutum yayi haƙuri, shi wannan mai biyawar da ya haƙura bai biya ba tsawon kwana 40 kana jiran ya ƙare sallarka. Wasu ka ce shekara 40, wasu ka ce awa 40. Kaga ko awa 40 ne kwana nawa kenan? Awa 40 kwana ke gare su? Kusan kwana uku da wani abu ko? Kusan kwana kwana biyu, afan kwana biyu. Kwana guda da wani abu. To a ce mutun ya wuni ka kwan kana jiran mutun ya kare sallah, ai ka san ba ƙaramin kuba bace. Wasu ka ce a'a, kwana 40 manzon Allah yake nishi, wanda shine fatawar malamai cewa kwana 40 ne. To da mutun ya san irin laifin da ke da kwai na biyawa tsakanin wanda ke sallah da sitirarsa, Da ya ka iya jiran shi koda zai kwana 40 yana sallah, ka tsaya sai in ya kare sannan ka wuce. Duk gaggawa da kake yi ko a rayuwa, ina ba ta mun fahimta. Manzo Allah yake cewa khairun lahu min an yamurra baina yadihi, shine yafi alkhairi kansa akan ya huce gaban sa. Ya'ani almururu bainahu wa baina mawdi'i sujudihi. Annabi yana nihin biyawa tsakaninsa da inda yake dora goshinsa. Malai ce wujubu man'il musalli lil marrina baina yadihi, wajibcin hana mai sallah ya hana a huce gaba gare sa. Wajibi ne idan wani ya ce zai keta gaban ka, to ka sanya masa stop, ka kawo masa block, ka tsaye da shi. Walau fil masjidil haram, ko da ko a masallacin Makka ne mutun yake son ya biya tsakaninka da inda kake sallah da suturarka ko kuma inda zaka dora goshinka, to wajibinka ne ka iya kokarinka akan hana sa. Malai ce waya juzu, ya dace lil musalli da wanda yake sallah ila sitratin, wanda ke da kai sitira a gabansa, an yada a ahdan ya murra baina yadihi, ya hana kowane mutum kowaye ya hana sa shudewa gaba gare sa. Lil hadisi sabiqi, saboda hadisin da ya gabata da muka karanto, wala tada ahdan yamurru baina yadayka, kada ka bar kowa ya huce a gabaninka da sitararka. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da kun fadar manzon Allah da yake cewa idza salla ahadukum ila shay'in, idan ɗayan ku zai salla zuwa ga wani abu, yastaturuhu minan nasi, da ya sha maketantar da shi da mutane, ya sanya masa shamaki da mutane, fa arada ahadun, sai wani yayi nuhin an yajtaza baina yadayhi, yayi nuhin ya keta ya biya ta tsakaninsa. Annabi ya ce falyadfa fi naharihi, to ya kai masa duka, ya tunkuɗe sai injiwa inji manzon Allah ya ce idan mutun ya so ya keta tsakaninka da sitirarka, to annabi ya ce falyadfa, watan ka ture safi naharihi a wuyansa, ka hana masa wuyewa, ka hana, ka sa hannu ka tare watan handa ya huce daga wannan sitiran. Wal yadra mastata, yayi ƙoƙarin kare kansa gurgurdan ikonsa. In ya ce zai ƙara, ka kai ma ka ƙara. Ai an yi shi a garin Madina ko Annabi sallallahu alaihi yana sallah, sai ga wani shaydani, wani iblis, wani aljani ya so ya keta ta gaban manzo Allah da sitirarsa, sai Annabi ya gurguso, sai ya buge sa da hannunsa, yake tarewa, sai ya dan ƙara gaba, sai Annabi ya ƙara. Sai wasu ga manzo Allah na tayi haka cikin sallah. Da aka kare sallah sai suka ce manzo Allah, ya nabi Allah, sabuwar sunna ce aka samu ana sallah ana haka. Sai annabi ya ce manzo ai wani shaydani ne ya so ya biya tsakanina da sitirata. Yace wallahi ba dan da addu'ar dan uwana Annabi Sulaiman ba, da ya ce Allah ya bashi mulkin da bai ba kowa ba a duniya, da na daure wannan aljanin da iccen da kurkude gimshikin masallacin Madina, kowa zai gansa washe gari. Yasa ya ce saboda annabin Allah kada a nuna ma mutane aljannu haka kai tsaye, saboda Annabi Sulaiman shi ya samu wannan mulkin damar, shi yasa annabi bai yi ba. Amma da yaran Madina sai ka zo ka kama hancin aljani ka ce wannan aljani ne ka huce. Mun bayyanta. To da haka wal yadra mastata'a, ya hana, ya nace gurgurdan ikonsa. Wa fi ruwayatin, manzala ce falyamna'ahu, ya hana sa marratayn sobi. Fa in aba, in ko ka hana mutum hucewa tsakaninka da sitira kuma ya kiya, faltuqatilhu, manzala ce to ka yaki sa. Ashe cikin sallah ma ana mi, ana gyar, ana yaki. Fa inna ma huwa shaytan, annabi ce ba mutum ba ne, shaytan ne, ko da ko cikin mutane ne, ibilishi ne, inji manzon Allah. Ashe kenan duk mai biyawa tsakanin mutane suna sallah menene? Ibilishi ne. Waye fada? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu muka fada ba. Almashi ila al-amami liman al-murur, male ce tafiya zuwa gaba, mutun ya ƙara gaba cikin sallah saboda ka hana a huce gaba gare ka. Ya dace kana sallah kawai ka ƙara gaba, ka tafi gaba, saboda ka hana wanda zai biyawa gaban ka ya biya. Waya juzu, mala ya ce ya dace an ya taqaddama khatwatan, ya ƙara tako ɗaya, au akthar, ko fiya tako ɗaya, liyamna ghayra mukallafi, domin ya hana ma wanda baya shari'a ba ta hau a kansa ba. Wai ta sitira ko da mutum bai kai baligi ba, ko da dan yaro ƙarami ne fa, ya ce zai biya gaban ka, to ka hana sa. Ina fatar mun fahimta. Al-mukallaf, ghayr al-mukallaf, wanda ba a rubuta ma littafi kenan, ko wanda bai da shari'a, ko mahaukaci ko sauransa, ka hana dai. Kaddabata, kamar dabba, kana sallah sai akuya ta zo ta biya tsakaninka da sitararka, sai ka ƙara gaba dan ka mi, dan ka tare ta. Ko kuma rago ya so ya shiga gabanka, sai ka hana sa, ko diyarka ko matarka, sai ka hana shi, sai ka hana shi. Aw tiflin, ko kuma ƙaramin yaro, hatta ya murra min wara'ihi, in ma zai biya to ya biyo baya gare ka, kada ya bi Gaba gare ka. Ba lai iya biya ba gare ka, amma gaban ka kan an hana. Mafhum? Tayyib. Mala ya ce ma yaqta'u as-salat, abunda yake yanke sallah, abunda ke katse mutun sallah. Kana cikin sallah sai ta koma famur, kamar an hidda vitaskin moto ko mota. Wa inna min ahammiyati sutra, malaci na daga cikin muhimmancin yin sutura fi salati a sallah, annaha tahulu bainal musalli ilaiha, tana shamakancewa tsakaninta da mai sallah, wa baina ifsadi salati, da kuma lalacewar sallarsa. Ashe barin mutun ya bi gaba gare ka yana sa wa sallar ka taimi ta lalace. Mun fahimta? Malati bi khilaf alladhi lam yattakhidha, da saɓani wanda shi kwata kwata ba bai riƙe, bai da sitaran, bai ɗauke sitaran ba, bai sanya sitara gaban sa fa innaha yaqta'u salatuhu. Shi duk wanda bai sanya sitararsa ba, to akwai abun da ke sanya sallarsa yanki, ababe guda kamar haka. Idza marrat baina yadayhi almar'a, idan mace ta biya a gaban sa, mutum ne yake sallah bai sanya sitira ba, babu sitira a gaban sa, sai matarsa ta biya ko wani wata mace ta biya haka, ko da tana cikin hijabi, to sallarsa ta lalace. Ba fahimta ba? Amma in akwai sitira a kansa, a gabansa, in akwai sitira a gabansa, ko ba ta da hijabi kan sallarsa tana nan, qalu sadami yana cikin yana ya sa kariya tsakanin shi da ita. Wa kadhalika alhimaru, haka ma idan mutun yayi da ganganci bai sanya sitira ba, jaki ya zo ya biya gaba gare sa, sallarsa ta lalace. Wal kalbul aswad, haka ma bakin kare, idan mutun ya bari bakin kare ya wuce a gabansa, to sallarsa ta ma ta lalace. Ashe kaga kiski da tsakaka da musa ba su sa sallar katami ta kare. Ina ba ta mun fahimta. Sai abu na biyu, abu na uku, duka wannan cikin abu na fari ne muke fa, shine watan abin nan yake da suna alqiyamu laha ko. Sai malai ce anniyatu, abu na uku shine yin niyya. Wala budda lil musalli an yanwi, ba makawa wa mai sallah ya ɗauki ya kudurta niyya, ya kudurta yin niyyar sallah a zuciyarsa, an yanwi salata, ya kudurta sallah a zuciyarsa, allati qama ilaiha, wanda ya miƙe zuwa gayi. Kenan ya wajiba duk wanda zai sallah ya kudurta cewa a zuciyarsa sallah ce zashi, wa ta'yiniha bi qalbiha, ya ayyana ta yayin zinyakin sallar cewa sallah kaza ce za yayi a cikin mi, a cikin zuciyarsa. Ka fardi zuhur, misali mutun zai zo yayi sallar azhar, idan ka tsaye zaka yi sallah sai ka kudurta a zuciyarka cewa kai niyyar yin sallar mi, sallar azhar. In zaka yi magriba ka ce kai niyyar sallar azhar, idan zaka yi isha ka ce kai niyyar sallar lisha. Ina ba amma aina a zuciya mutun ya kudurta a zuci cewa sallar kaza za yayi. Ina ba ta mun fahimta. Malete aw al-asr ko sallar al-asr, aw sunnatihima ko kuma sunnarsu, mutun ya ce wannan nafila ce zashi, ka kudurta cewa zaka yi sunan rawatib ko kuma zaka yi nafila ko tahiyatul masjid sama kamar wannan. Wa huwa shartu, malace yin niyya a cikin zuciya sharadi ne. Aw rukunun, kai malace rukuni ne ma wanda in babu shi babu mi, babu sallah. Wa amma talaffuzu biha, amma kaga furta ita niyya bilisanihi, mutun ya furta ta da halshe, fa bid'atun, bid'a ce, mukhalifatun lis-sunnati, ta sa'a wa sunnar annabi. Wa lam yaqul biha ahad, ba wani ɗaya daga cikin magabata wanda ya faɗe ta, min matbu'i, wanda ake biya, almuqallidina, wanda ake kwaikwayo da su, min al'a'imma, daga cikin al'a'imma al'arba'a, al-imam Malik, al-imam Shafi'i, Abu Hanifata da Ahmad bin Hanbal, babu wanda taba furta niyya a zuci a baki ya ce Allahumma inni nawaitu salata az-zuhri fardan, Allahu akbar. Kuskure ne, ba wanda ya taba yi, manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, magabata ma ba su yi ba, kai masu ma hankali ba su yi ba. Abu na huɗu, at-takbiru, kabbar harama. Summa yastaftihu as-salata, sannan mutun ya buɗe sallarsa bi qawlihi, da cewarsa Allahu akbar. Idan mutun ya ce Allahu akbar ya buɗe sallarsa. Wa huwa ruknun, faɗin Allahu akbar fa rukuni ne, idan in ba a fade shi ba babu mi, babu. Shi yasa muka ce diyawa cikin masu shigowa masallaci da gudu ba su da mi, saboda sun bar mi, sun bar kabbara. Ai ga mutun ya zo kan Allahu akbar a ce ruku'i, musamman in liman na ruku'i, sallarsa zero. Allah ya gafarta muna, Allah ya ganar da mu. Da haka rukunun, rukuni ne, li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda fadar manzon Allah da yake cewa Allah ay miftahu salati at-tuhur, mabudin sallah shine tsarki. Wa tahrimuha, idan mutun yayi tsarki, tsarki ma'ana arwalla kenan ko, to shine mabudin sallah. Wa tahrimuha, abunda ke sanya mutun ya zamanto ya samu haranci a cikin, ma'ana haranci ba za ka yi komi ba sai wannan abun, an haranta maka komi sai ita.
At-takbiru shine kabbara. Da mutun ya ce Allahu akbar, an haranta masa ci, an haranta masa sha, an haranta masa magana, bai message, bai vocal, ko bai kallon staci, duka an haranta masa. Tahrimuha kenan. Mun fahimta? Masha Allah. Wa tahliluha at-taslim, abunda kuma ke halitta maka abunda aka haranta maka shine sallama. Da mutum ya ce assalamu alaikum, to duk abunda aka haranta maka an halitta maka su. Mun gane yanzu? Mali yake cewa wala yarfa'u sautahu bitakbir fi kulli salawati illa idza kana imama. Ba sai mutun ya daga, wala yarfa'u, ba sai ya daga sautahu ba, sautin sa, bitakbir, tauyin kabbara. Ba sai mutun ya yi kabbara kware ba kowa ya shiga ce Allahu akbar. Wani in ya zo masallaci kowa sai ya ce a'a, kai iya gurgurdan abun da kake ji. Illa idza kana imaman, sai liman ne, shi liman zai iya daga sauti kowa ya jiya. Mun fahimta? Amma wanda ba liman ba, ba a shar'anta maka ba sai ka daga sautin ka kware kowa ya ji. Malai ce wa yajuzu tablighul mu'adhdhin takbir al-imam ila an-nasi. Ya kamata ko ya dace waladan, shi ladan shine al-mu'azzin, ladan ya isar da kabbaran liman ga mamu, ga sauran mutane. Idan liman ya ce Allahu akbar, to ba su na baya ba su ji ba, to ladan sai ya daga sautin sa domin ya isarwa mutane da kabbarar liman. Mun fahimta? Idza wajada al-muqtada lidhalika, idan akwai buƙatar haka, in akwai buƙatar yin haka. In babu buƙata ba a sa ladan ba daga sauti, amma in akwai buƙata to sai ya daga sautin sa kowa ya ji. Kamar dil imami, kamar a ce liman bai da lahiya, liman bai da lahiya, bai iya daga sauti ire da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar ƙarshe ko ai bai da lafiya. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa da shi ke daga sauti kowa ya ji. Wa da'fi sauti, ko kuma liman na da matsala ta sauti, ya ci mikro, ya ci mikro, maganar majin mura ta masa yawa, baya daga sauti kowa ya ji. Wannan liman sai ladan sai daga sauti kowa ma ya ji. Aw kasratil musallina khalfahu, ko kuma masu sallah bayan liman suna da yawa. Yanzu tambaya, irin lokacin da ke da koyi mikro yanzu a masallaci, to ya halitta sai ladan yayi? In ga mikro kawai shi ladan ba sai yayi ba, kawai shikenan. Shi ma zai kabbara yayi da kowa ya kabbara, kuma ba dole ba sai ya daga sauti kowa ya ji. Dan liman zai kabbara kowa ya ji, babu wani ladanci, shikenan kawai an doke mu kowa. Mun fahimta? Mala ce wala yukabbiru al-ma'mum, mamu ba za su kabbara ba illa aqiba intihai al-imam min at-takbir, sai bayan liman ya kare kabbararsa. Ma'ana idan liman ya ce Allahu akbar, to lokacin ne mamu za su ce Allahu akbar. Amma daga lokacin da liman ke cewa Allahu akbar kake cewa Allahu akbar, to sallar ma bata yi ba, saboda kana mi ka tafi tare, ka zan abokin liman. To dole so ake kabi liman, ka zan kanan liman, kana biyar sa baka gabace sa ba. Mun fahimta? Da aka bai halitta ma musu yi kabbara sai in liman yayi, sai bayan sun tabbatar da liman yayi kabbara. Shi yasa wani suka ce mutane cin sallah mutum guda uku ne: akwai wan liman, akwai abokin liman, akwai kanan liman. Da wan liman da abokin liman duk ba su da sallah. Wan liman shine wanda ke rigar liman, abokin liman shine wanda ke yi tare da liman, kanan liman shine wanda sai liman yayi yake yi. To abokin liman da wan liman duk ba su da sallah, amma shi kanan liman shi ke da sallah. Ina batan kun fahimta. Shi da sai liman yayi. Yanzu kaga mutane liman na tahiya ruku'i, ana tahiya ruku'i, yana tahiya sajada, ana tahiya tare da shi ake tahiya. Bal ma wani sai liman ya iske shi, wallahi wani sai liman ya iske shi ƙasar nan yau ya tazarci. Kaga wannan bai da sallah. Allah ya gyara mana. Malaci raf'ul yadaini wa kayfiyatuhu, daga hannu a cikin sallah gun kabbara da kuma yadda ake yin shi. Wa yarfa'u yadayhi ma at-takbiri, ya wajiba da wanda zai sallah ya daga hannayensa tare da kabbara. Lokacin da kake cewa Allahu akbar ka daga hannu, aw qablahu, ko kuma kafin kabbara, kafin mutun ya ce Allahu akbar sai daga hannu, misali haka, sai kuma ya ce Allahu akbar, sai ka daga, sai kabbara ta biyo baya. Aw ba'dahu, ko kuma bayan kai kabbara ka daga, kai kabbara, sai misali ka ce Allahu akbar, sai kuma ka daga hannu. Kenan siga nawa ke da kwai? Siga uku wajen daga hannu. Ana dagawa tare da kabbara ka ce Allahu akbar ɗaya, ko kuma Allahu akbar sai ka daga hannu, ko kuma sai ka daga hannu sai ka yi kabbara Allahu akbar. Duk wanda mutun yayi yayi daidai, kuma sunna ce mutun ya dinga caccanzawa. Yau in kai wannan, gobe kai wannan, kaka zaman to kullun shinkafa da wake kake yi, a'a, ka dinga caccanzawa. Mafhum?
Malaci kullu zalika thabitun fi sunna, duka wa'annan guda uku sun tabbata a sunna. Wa yarfa'uhuma, malaci zai daga hannayensa ne guda biyu, mamdudata al-asabi, yana mai miƙe ɗan yatsunsa. Ashe ba haka ake yi ba. Akwai kusan masu yi haka. A'a, mamdudata mutun zai miƙe ɗan yatsunsa, zaka miƙe su haka. Mutun ya miƙe ɗan yatsunsa a cikin sallah. Mun fahimta? Shine mamdudatal asabi, yatsu gaba ɗayan su a miƙar da su, kuma dukkanin su za mu gani yatsu za su kalli alƙibla ce, alƙibla suke kallo. A kaga akwai masu yi haka, Allahu akbar, ko kuskure ne wannan, kuskure ne. In zaka yi kabbara to malaita ka daga su kuma su kalli alƙibla gaba da su kalli alƙibla. Wa yaj'al kaffaihi hadwa mankibaihi, malaita ya sanya kaffaihi, tafin hannayensa, hadwa mankibaihi, kwatankwacin watan abin nan me yake suna epolkinsa, ku ba ne epol da Hausa, kafada. Ya sanya tafin hannunsa daidai kafadunsa kenan, kamar haka ko Allahu akbar, kaga sun tafi daidai da na kafada, suna miƙe. Wa ahyana yubalighu fi raf'ihima hatta yuhazi bihima atraf udnihi. Malace wani lokaci ya dan daga, yubalig ya kure, fi raf'ihima gun daga su, hatta yuhazi hasi ya daidaita, bihima da wa'annan hannayensa, atrafa uznihi, sasannin kunnansa. Ma'ana mutun zai daga hannayensa kabbara harama Allahu akbar har daidai, kaga daidai kunne. Ashe kabbara daga hannu suka kashi biyu ne, ko daidai ka fada ko kuma daidai kunne. Ina fata mun fahimta. Mafhum? Tayyib. Amma wasu suna shafa kunne, kaga mutum ya ka Allahu akbar. In kun dibi hashiya mala ya ce wannan bai da asali cikin musulunci, tace Allahu akbar bai da asali cikin, sai mutum ya taba kunnen shi, bai da asali cikin musulunci. Abin da yake musulunci daidai ka fada ko kuma daidai kunne. Kuma kada a manta hannun suna kallon ina? Suna kallon alqibla. Mala ce wada'ul yadaini wa kayfiyatuhu, dora hannu cikin sallah da kuma yadda ake yin sa. Thumma yada'u yadayhi al-yumna ala al-yusra aqiba takbiri, sannan mutun ya dora hannunsa na dama akan hannunsa na hauni bayan ya kabbi da kabbara. Bayan kayi da kabbara ka ce Allahu akbar kayi da, to sai ka dora hannun dama akan hannun hauni. Wa huwa min sunanil anbiya'i, ya ce al-yumna, hannun dama akan hagu. Ban bayyana ba. A oke, mutun ya dora akan hannun, ya dora hannunsa na yaduhul yumna, hannunsa na dama akan na hagu. Hagu ake fara dorawa, sannan a dora dama akai. Bayan kuma mutun ya kare kabbara harama. Yace wannan sunna ce ta annabawan Allah baki ɗaya, suna yin wannan abun, amincin Allah ya tabbata gare su. Yace wa amara bihi rasulullah, ko manzon Allah yayi umarni da shi. Da haka kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne mutun yayi sallah, yana sallah sai ya saki hannu ayi sadalu. Kuskure ne, kuskure ne. Manzo Allah bai taba yin sallah ba cikin sallah, kullu riƙe hannu yake yi. Ina ba ta mun fahimta. Wa amara bihi rasulullah ashabu, kuma manzon Allah ya umarci sahabbansa da su yi haka. Dan haka fala yajuzu isdaluhuma, bai dacewa mutun ya saka hannayensa cikin sallah, mutun ya sadalu, malaci bai kamata ba. Wa yad'ul yumna ala dhahrihi, ala dhahri kaffihi al-yusra, malaci zai daga, zai dora hannunsa na dama akan ban hannunsa na hauni. Ashe hannun hauni zaka dora, sai ka dora hannun dama saman baikin hannun hagu. Wa ala rusghi was-sa'id, ar-rusgh shine nan, ar-rusgh shine wuyan hannu, wuyan hannu mutun zai dora, zaka iya dorawa wajen dora kuma kashi biyu ne. Akwai qabadu, sannan akwai me yake suna, mutun zai qabadu shine haka ka jimke, ko kuma kai wada'u ka dora haka, duk wanda kai yayi daidai. Mutun yayi kura zai lebura wannan kamar mai jin dari, kuskure ne, kuskure ne. Mutun zai dorawa kasu wuce, kada ka kamo nan. Amma in mutun zai riƙe shine ya ce ala madha, ala rasakh. Ar-rasakh shine wuyan hannu, wasaid kuma hannun da kansa zaka dora saman hannun da kansa haka. Mutun zai dora haka, amma kada ya huce, kada ka wuce da dantse.
Kaga wasu ma suka zo naka yake yi kamar wanda ya mamadan laihi. Allah ya dacar da mu. Kenan wannan shine wadau, mutun ya dora haka haka kenan ko kuma mutun ya dora haka. Wataratan malace wani lokaci kuma yaqbidu bil yumna ala al yusra, ya jimke hannun hagu da hannun dama haka kenan, sai mutun ya jimke shi haka. Ina batar mun fahimta. Mun fahimta ko? To malam zai mana bayani to ina ne ake dora hannun, sai ya ce mahallul wada'i. To wani kaje ji an ce in a dora hannu kaga kowa zai dora yadda yake so, sai malam ya ce a'a, musulunci ya karantar da mu. Wa yad'uhuma ala sadrihi faqat, malam ce ana dora hannayen ne akan ƙirji kawai, akan ƙirji ake dora hannu ba kan timbi ba. Kaga wani ya zo kan timbi yake dora hannu ko kaga wani ya zo kan timbi yake dora, malam ce a'a kuskure ne, ana dora hannaye ne saman ƙirji, namiji da mace, ar-rajul wal mar'atu fi dhalika sawa. Malam ce ba bambanci tsakanin namiji da mace, namiji zai dora akan kirjinsa, mace zama za ta dora akan al-kirjinta. Malam ce wala yajuzu, bai dace ba an yada yadahu al-yumna ala khasiratihi, mutun ya dora hannunsa na dama akan watan gindinsa. Mutun ya wani kasa, wasu suna yin haka, wasu suna yin haka, haka suke yi ko sai ga mutun ya riƙe gindi kamar mai ciyan mara, kuskure ne. Malai ce to bai kamata ba. Sai malai ta hidima mu ya ce al khushu'u wan nadhr ila mawdi'i sujudi. Khushu'i jin tsoron Allah, kankantar da kai da kuma kallon inda mutun yake dora goshinsa shine mawdi'i sujud. Yace wa alaihi, ya wajiba gare sa an yakhsha fi salatihi, mutun ya natsu ya ji tsoron Allah a cikin sallarsa, wa an yatajannaba, kuma mutun ya nisanci kullama qad yulhihi, duk abin da zai doke masa hankali, min zakharifa, na daga waton ado, na daga kayan ado, duk abin da zakharif irin kayan ado. Shi yasa suke cewa irin wannan abun da ake sa a masallaci na ayi rubutu irin azkarawa suna ɗauka hankali, wasu suna ganin bai kamata ma a sa ba, saboda zai ɗauki hankalin mai sallah. Wani masallacin ma za ga zai a rubuta mai ayatul kursi ko a ta rubuta Allahu akbar, ko a kawo wata salula gaba a sa, duk abin da zai kawo zai ɗauke wa mai sallah hankali to bai kamata ba a sa shi a gaba gare shi. Mun fahimci wannan? Shi ne malaka cewa an ya tajannaba, ya nisanci kullama qad yulhihi anhu, duk abin da zai sanya masa waton ɗaukar hankali daga gare sa, min zakharifa, na daga waton kayan ado. Wata ranar manzon Allah sallam ya tarar da Aisha radiyallahu anha ta saki rido mai hotunan dawaki, mai hoton dawaki a cikin ɗakin ta yana sallah, to shine sitirarsa. Manzo Allah ya ce ta cire sa, ta cire wannan abun saboda akwai ɗaukar hankali a kansa. To yanzu irin yanzu mata suna sanya irin inda ke da kai masu sa kashmir ko kuma masu sa tafi, wani zaka ga shi hoton wani abu ke gare shi ko yanzu suna sa wata lera mai design, zaka wani filar haka, in dai zai ɗauka hankali to bai kamata ba a sa. Wata ma yayi ta zo tana sallah, malam Jabir, fayans kin take kilga Allah, tana sallah tana kilgon fayans. Ta yi sitira da su, kuskure ne, kuskure malam su duk mutun ya nisanci wannan abu. Wan nuqush, da kuma desankin ne, an nuqush zane, abun da ke da kai zane. Fala yusalli bi hadrati ta'amal, kuma ba a sallah idan abinci ya zo. Malam Jamilu, in aka kawo abinci kuma ga sallah ta zo, to haƙura ake da sallar sai a ci abinci. Mun fahimta ko? In aka kawo abinci mutum na gudun ɗan kada a ce ɗan nama ko kuma yana jin yunwa, to gwara ka ɗan samu ka samu istiqama ka daidaita, sannan kuma mutum ya je ya sallah. Bi hadrati ta'amin yashtahi, abincin da kake so, yashtahihi wanda kake so, an kawo abin da kake so, kuma gashi misalin a ce kawai kai miyar sure tana birge ka misali, da kuma kwano uku ne aka kawo, kuma ita ce za a fara ci, kuma gashi za a fara sallah, kana son ta, in ka tayi sallah za a canye a barka, to gwara ka tsaya ka ci abincin kakka je kana tunanin ka rasu cikin sallar ka. Mun fahimta? Mala ce wala huwa yudafi'uhu al-bawl wal ghait, ko kun mutun watan wanda fitsari yake danna masa lamba ko kuma bayan gari, mutun na jin bawali ko bayan gari sai ce a bar har in je in yi da sallah, in je in yi su, kuskure ne. In kana jin bawali kawai ka je ka yi bawalinka ko bayan gari, sannan ka yi arwalla ka je zuwa sallah. Wani zai ce yana jin wuya sake arwalla, cikin sake arwallan ma ai akwai lada. Haka hadisin Abu Hurairah ya zo da shi ko Malace wa yanzuru fi qiyamihi, ya duba a lokacin da yake tsaye, ila mawdi'i sujudihi, inda zai dora goshinsa. Wala yaltafitu, kada ya juya, yaminan wala yasaran, dama ko hagu. Fa innal iltifata, malji kaga jujjuyawa, ikhtilasun, wani almubazaranci ne, yakhtalisuhu ash-shaytan, wanda shi yake satar masa da wannan abun, min salatil abd, wanda shi yake satarwa daga sallarsa. Wani banna ce shi yake wa mutum a cikin sallah. A wani sai ya zo sallah yana diba haka yi haka. Eh, wani Allah ba su diya wanda suna sallah suna kalle kalle, suna sallah suna kalle kalle, musamman irin masallacin nan saman titi, a masallaci wanda kawai an nan yi haraba ne, sai ga mutum yana sallah ya ga wani ya biyo da mota kaza, wani ya biyo da kaza, kaga kuskure ne. Ina ga wanda shi in yana sallah a shago shi yana kallo wallahi. Da lokacin ana budin baki da azumi, ba ko ni shi special da yake zan ajewa haka, in aka aje sai a tai sallar tarawih, to aka je yana kallon duk abu, duk wanda ya biya wurin yana kallon sa. Wato sai aka ce, sai aka zo aka ce ana shanye ji, sai ce kai ai wanda ke shanye shi wallahi yana gani shi daga masallaci. Kaga an samu matsala, an samu matsala. Wannan ina sallah take? Babu sallah a nan ko? To mala ce wannan wani sata ce da shirin yake satarwa mutane. Allah ya datar da mu, Allah ya kare, Allah ya kare. Eh, mutum liman yana karatu yana ya san rawa kenan ko? A kuskure ne, tsayuwa ake da buƙatar mutum ya tsaya, ya kifa aka ce ya tsayu. Mala ya ce wala yajuz, bai kamata an yarfa basarahu ila samai, mutum ya daga ganin sa sama, kana kallon sama, ana sallah mutum na kallon sama. Manzala ce ba ku jin tsoron Allah ya mai makatar da ku ana ko kuma ya mai da kanuka kan jakai. Mutum yana kallon sama sai kake ya juyo, annabi ya ce ana iya mai da masa kansa kan jaki, da ka kuskure ne. Ba a kallon sama in ana sallah, kuma ba a kallon amfilin masallaci, ba a kallon rigar liman, duk ba a kallo, duk akwai wanda su suke kallo ko mutum wannan gaba shi na kallon zanen shaddarwa ne, duka wannan kuskure ne. Malace du'aul istiftah, addu'ar budin sallah, wanda da shi ya kamata mu rihe muka kaida ko addu'ar budin sallah. Malace thumma yastaftihu alqira'ata, sannan ya buɗe sallarsa, ya buɗe yastaftihu alqira'a, ya buɗe karatu bi ba'dil adiya, kafin ya fara karatu ya buɗe wannan sallar da mi da wasu addu'o'i, al-adiya, wasu addu'o'i athabita, tabbatattu anin nabi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wahiya kathira, addu'o'in suna da yawa. Ashharuha, mafi inganci shahara daga cikin su, subhanakallahumma, tsarki ya tabbata maka ya Ubangiji, wa bihamdika, tare da gode maka, wa tabaraka ismuka, sunanka ya wato sunanka ya albarka tabbata wa sunanka, wa ta'ala jadduka, sannan kuma girmanka ya dokaka, wala ilaha ghairuka, babu wani abin bauta da gaskiya sai kai. Wannan addu'ar ita mutum yake idan yayi kabar harama, ka riƙe hannu kafin ka fara karatun Fatiha, sai kai subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wala ilaha ghairuka. A asirce ake yi, ba a bayyana ba. Malace wa qad thabata al'amru bihi, umarni ya tabbata daga manzon Allah, annabi yayi umarni cewa in ka fara sallah ka buɗe sallar ka da wannan, nafila ce ko farilla. Da haka fa yambagi, ya kamata almuhafazatu alaiha, mu kiyaye akanta, mu kiyaye akanta. Muna yi ƙara malam Jabir. Malaita alqira'atu, yin karatu. Har yanzu ba a zo fara karatu ba zallawa, har yanzu ba a fara sal karatun ba fa, inda wani ne da yanzu an kai an wuce ruku'i. Thumma yasta'iz billahi, yasta'izu billahi, sannan mutun ya nemi tsarin Allah subhanahu wataala, wujuban, wajibi ne, wajibi ne mutun zai salla kafin bayan ka'ida subhanakallahumma kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mala ya ce wujuban wajibi ne. Kaga diyawa daga cikin mutane ba su yi, wasu rashin sani ne, wasu kuma sun sani ba sa yi. Idan mutun ya ida subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, mala ya ce wujuban mutun yasta'iz billahi, ka nemi tsarin Allah, wajibi ne inji malan. Wa ya'thimu bi tarkihi, mala ya ce mutun zai yi sabo idan ka barta, in ka barta kai sabo. Idan mutun ya bar isti'aza, mala ya ce yayi sabo. Haka manzon Allah yake yi wallahi a sallah. Kadibi al-fiqhul wadih a cikin malam ya kawo sa. Malam ya ce was sunna, abin da yake sunna, an ya kula mutun ya ce tarata wani lokaci, A'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan shi zaka faɗa idan kai du'aul istiftah, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ma'ana ina neman tsarin Allah subhanahu wataala daga sharrin shedan wanda ke jefafe daga rahamar Allah, min hamzihi, daga mutuwar farfaduwa, shine fisgarsa, fisgar shedan farfadiya kenan ko, wa nafkhihi, da kuma waton busin sa na girman kai, sanya girman kai, shine nafkhihi, girman kansa, abin da yake sanya mutun na girman kai. Sannan kuma wa nafsihi, da kuma abin da yake sanya mutun na son waƙa, lalar waƙa. Sai ka roki Allah ya kare ka da wannan abu guda uku. Bayan ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, wannan sunna ce. Wa tarata, wani lokaci ya qulu a'udhu billahi as-sami'il alim min al-la'in ash-shaytanir rajim, min ash-shaytanir rajim. Wani lokaci ka ce a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Mun fahimta? Wani lokaci kuma ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk wanda kai yayi, kada ka kuskura ka fara sallah baka ce a'udhu billahi. Yasa kake ganin mutum sai kaga da yawa sai mun fara sallah kaga ka fara tunani, sai kaga wasu ya fara mutane sallah, saboda tun farko baka nemi tsarin Allah daga shedan ba. Hadisi ya tabbata cewa idan aka fara kiran sallah shedan gudu yake, sai inda gudun masa ya kare. Amma ana ƙara kiran sallah za a tada sallah zai zo masallaci. To idan kai isti'aza sai Allah ya tsare ka daga sharrin sa. Amma idan kai baka isti'aza ba sai ka fara, sai ka fara tunanin wa mace ta ce maka kaza, yaro ya ce maka kaza, ai an ce maka kaza, an baka kaza, kai kuma kana biyar ne kaza, kuma ya kamata a ce kai kaza. Kai ga mutum gaba ɗaya lisahi ne, sai mutum gaba ɗaya, musamman ma ba shi ke ba da sallah ba, in mamu ne sai ga kawai gaba ɗaya sallarsa cikin lisahi yake yi. Miye matsalar rashin barin isti'aza? Zaka mu riƙe wannan yin isti'aza miye a cikin sallah wajibi, wajibi ne, dole mutun yayi, wajibi ne malam Jabir, wajibi mutun yayi isti'aza. Summa yaqulu sirran fil jahri was sirriya, sannan mutun ya fada a sirrar da ake bayyana karatu ko da ake ɓoye karatu, bismillahir rahmanir rahim. Idan ma basmala sai an yi ta. Mun bayyanta zaka yi isti'aza kuma kai basmala. To mu yanzu kawai da mutun ya kabarta sallah kawai yana Allah Allah ya fara karatun Fatiha ko, to dole sai an yi isti'aza, sannan kuma a zo da basmala, sannan a je qira'atul Fatiha, karatun Fatiha. Summa yaqra suratul Fatihati bi tamamiha. Na'am.
Ya mulai da aka yi ana yi a bayyane, sai ya kai ga sura, sabon sura ko sai bismillah.
Wannan ya danganci irin aujuhi ne ɗauka cikin karatun tajwidi. Tun akwai aujuhu ne karatun tajwidi ko akwai wajen farawa mutum zai fara, akwai da zaka hada basmala da isti'aza da basmala da farkon sura ko kuma akwai da zaka hada ƙarshen sura da basmala. In irin wannan ne to mutum ba ya bayyana Fatiha, ya bayyana wannan basmala, babu laihi. Amma kuma idan mutum zai yi sallah ce haka zai guda guda ne, to ya karanta basmala a sirce, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Summa yaqra suratul Fatiha, sannan mai sallah ya fara karatun Fatiha bi tamamiha, a cikin ta aya guda bakwai. Yace wal basmalatu minha, basmala na daga cikin Fatiha. Ita kanta basmala ya ce Fatiha na cikin ko za an samu saɓani wajen malaman tafsiri da malaman qira'a wajen aya guda bakwai ke da Fatiha. To idan kan lura wace ce aya ta bakwai, wasu ka ce basmala ce, wasu ka ce daga ghairul maghdubi alai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, to an tsaya aya sai ta ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Amma a mushaf babu alamar aya ko, to suka ce ay basmala aya ce daga cikin Fatiha kin. Kenan mutum sai Fatiha nawa zaka yi? Kuma ku ɗauki cewa Fatiha basmala wannan mutum zashi basmala, idan mutum ya ɗauki cewa basmala na daga cikin Fatiha, to kenan zai basmala guda nawa? Guda biyu. Ta farin ta farko wanda annabi ya sunnanta, ta biyu kuma ta mi ta karatu. Amma qaulu rajihi guda mutum zashi, wallahu ta'ala a'lam. Mun fahimta? Mala ce wahiya rukunun, ita wanda wahiya rukunun, shi karatun Fatiha rukuni ne, la tasihhu as-salata illa biha, sallah ba ta inganta sai da karatun Fatiha. Fa yajibu alal a'ajimi hifzuha, daka ya wajiba akan duk wanda ba balarabe bai haddace ta. Duk wanda bai al'ajim, wanda bai ke ba balarabe ba, ajam kenan, wanda yake ajam ya wajiba ya haddace ta, saboda babu sallah, la salata liman lam yaqra bi ummil kitabi, inji manzon Allah. Faman lam yastati Duk wanda kuma ya kasa haddace ta, mutun ne ya kasa haddacewa, yayi yayi ya kasa haddacewa, to ajzahu malati ya wadatar shi, ya isar masa an ya kula ya ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Mutun ya shiga musulunci, malam Jabir, ya tsufa, memorikinsa ta dushe, ta mutu, bai iya riƙe komi, akai akai shekarun ta Fatiha bai iya ba, ya haddace bai iya ba. To kawai in ya zo sallah, marmakon ya karanta Fatiha sai ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Ko me ya kai musulunci sauƙi? Wallahi babu. Allah mun gode maka akan wannan ni'imar ko malace was Allah mun gode ma. Was sunnatu, malace sunna kuma wajen karatun Fatiha, fi qira'atiha, gun karatunta, an yaqta'aha ayatan aya, mutun ya yanke aya aya, ya kifa ala ra'si kulli ayatin, ka tsaya akan kowace aya. Idan mutun ya zo karatun Fatiha, sunna inji malam ya ce duk aya sai kai mata waqafi, sai ka tsaya. In ga ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka tsaya. Arrahmanir rahim, sai ka tsaya. Dukkan aya sai ka tsaya, shine inji malam ya ce sunna. Mun fahimta? Yaqifu ala ra'si kulli ayatin fa yaqulu bismillahir rahmanir rahim. Kai aya dai ko sai ka tsaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka tsaya. Duk aya in ka zo haka zaka je har ka zo ƙarshen sura. Thumma yaqifu, malace maliki yawmiddin, in haka zaka tayi aya aya har ka je ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To hukuncin masu irin gamewa da muke yanzu fa, sai mutun ya kabbarta kawai sai kaga wani ma shida guda yake a Fatiha. Na'am, wani ya fara kawai zai haɗe duka saboda sautin nashi wannan bai iya ajewa, kada ya bata sautin, sai ya tako sai ya game. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Kaga a fahimtar malam menene kuskure ne, ya saba mu sunnar annabi. Sunnar annabi miye? Ibnu Abbas ya ce fa idan manzo Allah ya karanta aya zaka iya fassara ta a sallah. In annabi ya karanta aya a sallah zaka yi mi? Gaskiya ya kamata duk yau mai su karanta sifatu salatin nabi, wallahi. Ya kamata ma sarki ya tura su hutu wucin gadi. A tura liwa mai hutun wucin gadi sai kowa ya karanta sifatu salatin nabi yadda annabi ya saka zo kai mutane. Eh, musamman ma ga ko to Allah ya ruha mana asiri. Malai yake cewa thumma yaqifu wa hakaza ila akhiri, haka mutun zai har sai ya zo har ya zo ƙarshen sura, har ka zo ƙarshen sura ka zaka dinga yi. Wa hakaza kanat qira'atu an-nabi, annabi ce kaga haka haka manzon Allah yake karatu wallahi a sallah kullu haka ba da sar annabi haka yake yi. Yaqifu ala ru'usil ayi, ayi jam'i aya, manzon Allah yana tsaya akan kan ayoyi. Wala yasilu bima ba'daha, wala yasiluha bima ba'daha, annabin Allah bai sada ta da sauranta, manzo Allah bai sada aya da aya, bai hada aya da aya. Wa in kanat muta'alliqatan ma'ana biha, ko da ma'anar ko sun zama ɗaya, suna da alaka da juna, ko da ma'ana tana da alaka da juna, to malai ya ce bai kamata ba annabi bai hadawa. Annabi sallallahu ya kasance baya hada wa'annan ayoyin. Malai yake cewa qira'atul muqtadi laha wa yajuzu qira'atuha, ya kamata ya dace wajen karatun fata ka ce maliki yawmiddin bil maddi, ko ka ce maliki yawmiddin, dole kai yayi, ko ka ce maliki yawmiddin, ko ka ce maliki yawmiddin, dole ka karanta yayi. Sannan wajen qira'a, wajen sinun kana kanta ta da swad, wajen swad kana kanta ta da sinun, duka wajen malaman qira'at sun inganta wannan. Ihdinas siratal mustaqim, swadun ce ko mutum zai ce ihdinas siratal mustaqim bisad bisin zai ya halitta, bisad kuma ya halitta. Ina ba ta mun fahimta. Siratal ladzi kace ko siratal ladhin ko kuma siratal lazin, amma ka sanya ba ka sanya tha'un kace sirata a bisin ko kuma biswad. Wani lokaci suna zawa swadun in ta zo tana zawa da ma'anar juna, swadun da sinun suka zo da kalmomi suna zawa da ma'anar juna. Kadibi ƙarshen suratul abun nan take da suna suratul ghashiya, me yake to ƙarshen zuwa ƙarshen ayar, lasta alaihim bi musaitir, ko kanta bi musaitir ko bi musaitir. Kaga zakan ta wasu masahif akwai sinun akwai sinun sama ko ƙasa, Zai nuna maka sinun ko kuma suwadu duk da ka karanta ya da ka ko wajen karatun Fatiha ka ce siratal ladina tayi, in ka ce siratal ladina yayi. Ina ba ta mun fahimta. Kaga ce wannan malam liman bai da tajwidi, a'a, daidai ya karanta. Ina ba ta mun fahimta. Allah ya dace da mu. Malai yake ce qira'atul muqtadi laha, karatun wanda yake bi mabiyin sallah. To shi ya zai in kana da sallah zaka karanta Fatiha? To malace zai bayani. Wayajibu alal muqtadi an yaqra'aha wara al imami fi sirriyati. Ya wajiba dole tilas da wanda ke biyar sallah ba liman ba, wanda ke bin liman sallah ya karanta Fatiha a asirce idan liman yana jagorantar da shi. Ina bayan liman, ko da kana bayan liman yana karatu a asirce, in dai sallah a asirce ce, to malace kai ma sai karanta Fatihar. Ka san akwai wanda za su zo irin sallar su azhar, kaga mutum dib kamar ayi kufir, bai cewa komi, ya ayi ruku ya dai ruku ya dago. Wannan wallahi bai da sallah, wallahi lazim bai da sallah. Dole sai ya karatun, kuma karatun nan fa asirce, dole sai labbanka sun taba juna, sai ka nuna cewa kai karatu. Ba a karatu cikin karatun sallah a cikin zuciya, a kana karantawa a ga bakin kana motsi, yana motsa kenan kana karantawa. Amma ka zo ka zugum kamar an ka kamar aje kamar garda kawai baka cewa gomi, to bai yi ba. Dole sai bakin yana motsawa. Ina ba ta mun fahimta. Mafhum? Tayyib. Malata wa fil jahariyati aidan, haka ma asalar da ake bayyana karatu da liman yake karatu, to ita ma za a bayyana. In liman na karatu da kana jin karatunsa, to zaka iya karanta Fatiha. To sai malamai suka yi saɓani, yana karatun zaka karanta ko kuma ya za a yi? So suka ce a'a, Fatiha kawai za ka karanta idan liman na karatu. Irin misalin magariba raka'a biyu na farin, idan yana karanta Fatiha kuma za ka karanta Fatiha. Wasu suka ce a'a, za ka yi shiru sai ya kare Fatiha kafin a je ruku, sai ya kare karatunsa gaba ɗaya kafin a tai ruku, kai kuma sai karanta zaka Fatiha. Ko bai da wasu ka ce a'a, in dai sallah ce wanda ake bayyanawa, to in liman na karatu, in dai kana jin karatun Fatiha, in dai har kana ji, to ba sai ka karanta. Wannan shine kauli raji. In dai kana jin karatun liman, kai ba sai ka karanta ba. Amma in sahu yayi nisa da kai ba ka ji, to ya zan wajibi ko da bayyane ke karatun ka karanta bakin Fatiha iya kaɗan ta kenan. Mun fahimci karatun? Allah ya datar da mu. Allah, mutane da yawa suna sallah ba su da na'am hadda sura, hadda zaka da Fatiha da sura kai ma a asirce. In sallah da akin raka'a biyun farko da kanta Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da Fatiha da sura. Mun fahimta ko? Shi bai yi da ba, sai ka ɗauki wata sura kuma ta gaba, sai ka ƙara ya ka ta zarce. Mun gane? Sai mutum ya yi tazarci. In kuma kai baka kare ba, shi kuma ya rukuyi, to dole ka tsaye da karatunka ka bi shi. Almuhim dai ka karanta Fatihar kin shi ake da buƙata. Allah ya datar da mu. Mali yake cewa in lam yasma qira'at al-imam, idan baya jin karatun liman, aw sakata hadha, ko kuma ya tsaya wannan ba'da faraghihi minha saktatan, ko kuma liman ya dan yi shiru, wani shuru na musamman haka bayan ya ida Fatiha. Misalin liman ya kakin ya ɗauko sura sai ya shiru, ko kuma bayan ya ida sura kakin ya tayi ruku'i. Ka san akwai irin liman da kakin a ɗauki sura ma jidali ne ko? To irin wannan kana iya karanta Fatihar ka. In liman kin ku haka yake, malai to babu laihi kana iya karanta Fatihar ka a wannan hurin. Wa in kunna la nara anna hadha as-sukuta lam yathbut fi sunnah, duk da muna ganin wannan yin shiru, liman yayi shiru a ɗauki mintocin da zaka iya karanta Fatiha, ya ce bai tabbata ba daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ku kwana a karatun Fatiha ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya sanya albarka a cikin karatun da muka yi. Za mu kwana a safaha ta 19, gobe za mu tashi daidai safaha ta 20 kan alqira'atu ba'da al-Fatiha. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu, ya albarkaci karatun da muka yi, kurakure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon yin sallah kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yayi sallah. Duk da suka taimaka wajen ganin an tsara wannan daular lafiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya cikin kyakkyawan mizanin ayyukansu, musamman ma wanda suka yi tsaye wajen tsarawa da kuma wajen haskakawa da ma wajen buga littafai. Kware da gaske muna musu fatan alkhairi da godiya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kwaikwayo Akan ibadun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya ba mu ikon dagewa akan bibiyar sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abun da muke karatu. Wa subhanaka allahumma bihamdika. Gobe in Allah ya yarda, tsakanin magariba da lishayi za mu yi ƙoƙari mu ida wannan littafi na Sifatu Salatin Nabi wanda Muhammad Nasiruddin Albani yayi talhisin sa, kuma shi ya rubuta sa. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya sanya a mizanin aikin malam kyakkyawa. Mu kuma da muke ƙoƙarin karantawa, Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.